Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da gwamnatin Kano ta ƙara sassauta dokar hana zirga-zirga biyo bayan tashin tashinar yaƙi da yunwa. Wasu na kukan cewar an buɗe kasuwa, amma kuma farashi ya ɗaga daga inda aka bar shi. Sai dai shugabannin kasuwar Singa sun ce ƙananan 'yan kasuwa ne ke amfani da ƙarancin kaya suna neman zame musu autan fuka-fiki lalata abokin tashi. Ko da yake wani babban dila ya ce su ma ƙananan 'yan kasuwar a yi musu yankan hanzari domin kayan ne suka yi ƙaranci a kasuwa. Mahaifan yaron nan da harsashi ya same shi har ta kai ya makale kusa da lakarsa sun bayyana irin wahalar da suke sha wajen fagauniyar nema wa yaron magani. Kotun hukunta 'yan tarzoma ta sa an tsatsalawa wasu yara marangwaɗiya goma goma kowannensu bayan da suka amsa shiga tawagar 'yan tarzoma. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce kasha kallo. Sannan hankali dai abubuwa na dawowa cikin hayyacinsu a wasu jihohin ƙasar nan, ciki kuwa har da nan Kano, inda gwamnatin jihar ta ƙara zuge mazagin dokar takaita zirga-zirga da aka sanya bayan da zanga-zanga ta koma tarzoma. Yanzu haka dai mutane suna da sukunin fitowa tun daga ƙarfe 6 na safe su ci gaba da harkokinsu har zuwa 6 na yamma. Kaga kenan a iya cewar dare ne kawai mai tazugen sake sakale ba motsawa. Babban abin da ya rage na fargaba a yanzu bai wuce kuma yadda wasu matasan 'yan nawa'u ke ƙara amfani da gabar zaman ɗaɗɗar ba suna tsokanar juna cikin yanayin faɗan daba. Yawancin unguwannin 'yan gayu dai a yanzu suna cikin fargaba ne bisa fargabar zugar 'yan daba da ke yi wa unguwanninsu barazana, lamarin da ya kamata a ce mahukunta sun haɗa kai sun magance matsalar daba a dukkanin unguwannin Kano, domin dai ita ce tushen samar da barazana a duk sanda aka samu wani yanayi na rashin zaman lafiya. Sai da dattijai na ganin baiken gwamnatoci wajen cewar su ne suka yi biris da walwalar talakawansu, shi yasa yunwa ke fafarar mutane ga ƙangin jahilci da ake ciki. Don haka ne ma dattijan ke cewar duk inda aka samu auratayya tsakanin fatara da yunwa da kuma jahilci, to ba za ka tsammaci abin alheri daga wannan al'ummar ba. Ibrahim Ɗahiru Bello da aka fi sani da Ibrahim na Sharu dattijo ne da ke nasihar cewar ya kamata gwamnatoci a wannan lokaci sakura da gine-gine su mayar da hankali wajen noma da wadata ƙasa da abinci da kuma kyautata ilimi.
Al'umma duk da aka sake yunwa ta shige ta, to wannan al'umma tana cikin garari. To ni shawara ta a nan, ya kamata gwamnati ta aje duk wani abu na son zuciya ko na buƙatar rai, ta fuskanci ainihin 'yan ƙasa, ya za a yi a wadatu ko a samu sassauci a cikin rayuwa da ake tafiya. Na ɗaya, gwamnati ta shiga harkar noma. Na biyu, gwamnoni su zama adalai wanda duk abin da ya zo gunsu su duba me al'umma take buƙata, ba wai su me suke sha'awa su ba. Idan kuka tafi akan me kake so, to za ka wayi gari ba ka yi wa mutane komai ba. A ƙarshe sai ka ga cewar kanka kurin ka gina, al'umma kuma ka ruguza ta. A sauƙaƙa wa manoma samun taki, dama-damanmu a dawo a raya su. So da haka ni shawara ta a nan, gwamnati ya kamata ta duba abu biyun nan, noma da kuma tsaro.
To Allah ya kyauta ya kuma ganar da mu gaskiya. Kamar yadda na fara tun cikin mabuɗin kunne a shirin, na shaida muku yadda gwamnati ta yi sassaucin dokar takaita zirga-zirga. Wannan ya sa mutane suka bazama zuwa kasuwanni, musamman ma na kayan abinci, inda suka iske kuma an samu ƙarin farashin wasu daga kayan abincin, lamarin da ya sa suka yi tawaiwai kan yadda cikin ƙanƙanin lokaci aka sauya lita. Wannan ya sa muka zanta da shugaban ƙungiyar kasuwar Singa, Barista Junaidu Muhammad Zakari, wanda yake cewar manyan diloli ba su yi ƙari ba, wasu ƙananan 'yan kasuwa ne kawai suka yi ƙarin farashin.
Diloli sun buɗe shaguna sun sayarwa da ƙananan 'yan kasuwa kayayyaki akan farashi mai sauƙi, amma kuma aka samu rashin sa'a, ƙananan 'yan kasuwa suna amfani da wannan damar tsananin buƙata suna ƙoƙarin ƙara kuɗaɗe akan kayan. Yanzu muna zaune muna tattauna domin ɗaukar matakai da za mu ga cewa mun daƙile wannan. Yanzu muna da invoices a gabanmu da muka karɓa, mun karɓi na manyan 'yan kasuwa, mun ga irin rahusar da suka yi.
Sannan kuma mun karɓi invoices na ƙananan 'yan kasuwa, shi ma kuma mun ga irin yadda suke ƙoƙari su gallaza wa mutane. Waɗannan da muka samu takardun su, za mu gayyace su, za mu ja hankalin su cewar lalle wannan abin su dakatar da shi ko kuma ɗauki mataki mai zafi a kansu, domin ba za mu yi su ɓata mana sunan kasuwa.
To amma wani babban dila a kasuwar ya yi magana mai sanyi da kwantar da hankali, inda yake cewar bai kamata a yi hanzarin ɗora laifi akan ƙananan 'yan kasuwa ba. Domin wannan yanayi da aka shiga na kwanaki ba shiga ba fita shine ya kawo ƙarancin kayan abinci. Kuma kowa ya san idan an samu ƙaranci akan samu tsada. Sai dai wannan babban dila ya ce a kwantar da hankali domin suna ƙoƙarin kawo mafita ga wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki.
Abin da ya janyo wannan hauhawar farashi da aka samu gaskiya ya ta'allaka ne akan rashin kayan. Tabbas in aka tashi da rashin kaya to komai zai iya faruwa, saboda bukatun sun yi yawa kuma babu kayan da yawa. Shi kuma wannan rashin kayan ya biyo bayan akan cewar duk wani babban dila yana tsoron kada asara ta haushi, saboda haka mutane ba su ajiye kaya mai yawa ba a situkan su saboda suna tsoron kada a farwa situkan su. To mu kanmu idan dai aka ce mun fito da kanmu hanyar da za mu kawo kayan, in dai ka kawo kayan nan kana shigo da tirela adadi kaza, to kayan nan za ga a ranar kayan ya karye. Kuma Allah da shi za mu yi ƙoƙari mu gani kuma mun taimaki al'umma gaba ɗaya.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Yayin da ake wannan yanayi na tsadar abinci kuma, mahaifan yaron nan da suka ce yaron yana zaune a gida harsashin bindiga ya diran masa a gadon baya har ta kai ya ratsa cikin ƙashin bayansa kusa da lakarsa. Sun koka bisa yadda har yanzu aka gagara cirewa yaron harsashin daga jikinsa. Bashir Salu Abubakar shine kawun wannan yaro mai suna Abubakar. Ya bayyana cewar sun sha wuya matuƙa, gashi kuma har yanzu ba san tudun kamawa ba wajen neman yadda za a raba yaron da harsashin.
Muka je asibitin Murtala, sai ya zama muka samu mutane da yawa a cikin mawuyacin hali, wanda likitan ma daidai wannan lokaci ba mu samu ganinsa ba. Sai muka yanke shawarar mu tafi private hospital. Ka samu muka yi hoto, da sakamakon hoton ya fito sai likitan asibitin sai ce to gaskiya wannan aiki ya fi ƙarfinsu, sai dai ya tura mu Aminu Kano. Nan take muka ƙara komawa Aminu Kano, can sai suka je suka ce to wannan hoton ma shi bai gamsar da su ba, mu je mu sake hoto.
To Allah ya kiyashe mu da sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Kankanan yara da aka samu sun shiga zanga-zanga sun shaƙi iskar 'yanci dai a yanzu. Domin kotu da aka girka a Bompai don hukunta masu laifukan tarzomar zanga-zanga ta sa an yi musu bulala an sallame su. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
Waɗannan yara dai an gurfanar da su a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abban Muttaka Ɗan Dago, kuma adadinsu sun kai mutum 52, ko bayan karanto musu sun amsa laifinsu, amma sakamakon ƙarancin shekarunsu ko ta sanya aka yi musu bulala ta ko miƙa wa iyayen waɗanda suka bayyana a gaban kotun. Bayan musu wannan horo, fili Inda Ranka ya zanta da lauyan gwamnati kuma jagoran masu gabatar da ƙara Barista Salisu Tahir, ya kuma yi ƙarin bayani kamar haka.
Yawancinsu kawo su aka yi almajiranta. Abin da zai baka mamaki, an kama yaran nan wasu kwana 3, wasu kwana 4, amma har yau babu wani a cikin malamansu da suke kira da ibiyo su. Da haka waɗanda muka samu a yau suka iya zuwa shine kawai mutum huɗu. Alkali ya ce a ladabtar da su da 'yan bulala uku uku an musu dan dai ya zame musu izina a gaban iyayen nasu ta kar su ƙara fitowa idan ana irin wannan abun, ba su kai lokacin da za su fito ba in ma ana zanga-zanga koda kuwa ta lumana ce.
Ita ma takwarar wannan kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Rabi Bello aka gurfanar da Adamu Abdulkadir tare da mutane huɗu bisa kushin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da samunsu da makami da ɓalle shago. Ko bayan kanto musu sun musanta, mai gabatar da ƙara Barista Bashir Sale ya buƙaci kotu ta ba da wata rana domin gabatar da shaidu. Kotun kuma ta amince ta sanya ranar 19 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Ana dai zargin su da ɓalle shagon wani mutum mai suna Abba Isiyaku Musa da ke Goron Dutse yayin da ake gudanar da zanga-zanga, kuma ake zargin sun kwashe kayayyaki na kimanin kuɗi naira miliyan 2,393,000.
To Allah ya kiyashe mu. Kafin mai sallama, muna mika saƙon ta'aziyya ga lauyar nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Barista Amina Umar Hussein bisa rasuwar mahaifinta. Muna roƙon Allah ya gafarta masa ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Haka kuma muna jaddada addu'a da fatan alheri ga Barista Abdul Adamu Fagge bisa samun maɗaukakiyar lambar girma ta haziƙan lauyoyi wato SAN.
Barista Abdul jajirtaccen lauya ne mai kamanta gaskiya, bai kuma fiye shigar da technicality cikin shari'arsa ba. Allah ya riƙa ya sa a gama lafiya, mai girma San. Haka kuma baiwar Allah nan da ke kawo taimakon ₦2,000 kowane wata, wannan watan mata aiko. Ubangiji ya saka mata da alkhairi, ya albarkaci zuri'arta, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanta. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah da ya gamu da lalura har ta kai an cire masa ƙodarsa guda ɗaya, yanzu guda ɗaya ce kacal a jikinsa. Haka kuma likitoci sun ce sai an ranga yi masa wata allura wacce ake siyan fakitinta ₦840,000. Wannan bawan Allah ya ce ba shi da ita, gashi kuma sai an yi masa ta ₦7,201,000. Don haka yake roƙon bayan Allah ko da karo-karo ne a taimaka a ceci rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka daga kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.